ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Za mu tashi yau babun Imam al-Bukhari bai sa wa babun suna ba, kawai cewa yayi babun ko. To abinda za mu karanta a cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya kawo shi zai nuna mana babun me ake nufi. Ina ba ta binci wannan. Ko kuwa naku an sa suna? Ba a sa ba. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن إسماعيل عن قيس قال سمعت معاوية يقول لأخ له صغير. An Qaisin qala, daga Qaisu ya ce sami'tu Muawiyata, na ji Muawiya dan gidan Abu Sufyan kenan, sarkin Sham, yaqulu li akhin lahu sagir, yana cewa wani ƙaramin kaninsa, ardifil gulam, ka ɗauki wannan yaron a bayan abin hawanka. Muawiya ya bawa kaninsa umarnin cewa ya goyi wani a bayan me abin hawansa. Fa'aba, sai wannan kani na Muawiya yaƙi, ma'ana yaƙi ɗaukan wannan wanda aka ce ɗauka. Faƙala lahu Mu'awiyatu, sai Mu'awiya ya ce da shi, bi isa ma uddita, bi isa ma uddibta, ba uddita ba, uddibta, bi isa ma uddibta, ya ce tar da irin tarbiyyar da aka yi ma. Wannan ba shi ne irin ladabin da aka ɗora mu a kan shi a gida ba. Ina ba ta bayyance wannan. Shi ne ma'anar wannan kalmar bi isa ma uddibta. Wannan tir da irin wannan tarbiyyar yanzu da muka ganta a tare da kai sabuwa ce, ba irin tarbiyyar da aka ɗora muke dan a gida ba cewa ƙarami ya fanɗare wa na sama da shi, ba irin ta bace ba. Ina ba ta bayyance wannan. Qala Qaisun, Qaisun ya ce fa sami'tu Aba Sufyan yaqul, ya ce sai na ji Abu Sufyan yana cewa, waye Aba Sufyan? Baban shi Muawiya kenan. Yana cewa Muawiya, da anka akhaka, ka ƙyale dan uwanka, ba shaka ya isa abin da ka gaya masa. Da anka akaka. Ina ba ta binci wannan. Ma'ana kalmar da kai masa ta yi kaushi, to daga haka kanka ƙara wata, haka ya isa. An gane wannan? Duka ga wanda yana nuna babi ne da yake magana akan yana da kyau ƙarami yayi wa babba mai biyayya. Yana da ko yaro in dai har yayansa ya umarce shi da wani abu wanda ba saban Allah ba ne, ya kamata yayi mai, ya kamata ya girmama wannan umarnin da ya bashi. Sannan wanda ya nuna cewa ba tarbiyyar da ake dasa mutane a gida, kowane gida bai kamata a dasa tarbiyyar cewa na ƙasa ya raina na sama ba. Ina ba ta binci wannan. Wannan shine hadisin da Imam al-Bukhari ya kawo a wannan babin. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني يحيى بن أيوب عن موسى بن علي عن أبيه عن عمرو بن عاص قال: إذا كثر الأخلاء كثر الغرماء. إذا كثر الأخلاء، idan abokanan mutum ko ‘yan uwan mutum, idan ‘yan uwan mutum suka yi yawa, kathural ghurama'u, to masu haƙƙi akan kafa za su ƙara yawa kenan. Gwargwadon adadin ‘yan uwanka, gwargwadon adadin hukuk ɗin da suke da shi mai a kanka ko abokai. Shi yasa ma Qur'ani ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. A wannan asar ɗin ba hadisi ba ne na annabi, asar ne wanda yake mawqufin zuwa shi Abdullahi bin Amr bin As. Abdullahi bin Amr bin As yana cewa idza kathura al-akhillau, menene zai faru?
Kathural ghurama'u, idan abokanan mutum suka yawa, to haƙoƙi ne suka taru akan wannan mutumin da yawa, don kowanne da irin haƙƙin da yake nema a gurin ka, ka sauke masa. Qultu li Musa, sai na ce wa Musa, wamal ghurama'u, me ake nufi da al ghurama? Eh? Sai ya ce qala al huquq, haƙoƙi da yawa. Al huquq shine haƙoƙi. Ina fata mun binci wannan haƙoƙi. Idan yanzu abokananka guda biyu ne, kaga haƙƙin da yake kanka na mutum biyu ne na wajibi da zaka sauƙi. Amma wanda yake da abokanai 20, 30, dukkaninsu akwai nau'in mai haƙƙin da suke nema a tare da shi, haƙƙin nasiha, haƙƙin zamantakewa, haƙƙin kaza, haƙƙin kaza. To menene abin da ya fi dacewa kenan? Me abin da ya fi dacewa shine sai mutum ya karanta abokai. Shi yasa mala ya ce ma yu'khadhu min al-hadis fil hadisi isharatun ila at-taqlil min al-akhilla'i. A wannan hadisin akwai isharar mutum ya karanta yawan abokanansa, hatta la tukthara al-huquq ala al-mar'i, ta yanda haƙoƙin da za a nema a wajen mutum ba za su yawa ba. Ina ba zan binci wannan. Yanzu wanda yake da 'ya'ya guda biyar, 'ya'ya biyar ne kawai suke bin sa mai haƙi. Amma idan 'ya'yan sun kai 20 ba, duk wannan 20 ɗin kowa da akwai haƙƙin da yake nema a gurinsa. Me mace biyu, kaga mace biyu ce take neman haƙƙi me a gurinsa, amma in suka kai huɗu ba, duk hudun nan suna da me haƙƙin da suke nema a gurinsa, kuma sai ya yi sharing ɗin wannan haƙƙin. Bayan haƙƙi yana suna neman adalci da insafi. Na ba tambayin wannan. To idan muka koma waccan ayar da Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin, ko? To sai ka dawo kai wani nazari guda ɗaya. Idan abokananka kaga mufassar ayar tukunna, al-akhillau abokanai kenan. Allah ya ce yawma idhin, ayini na ranar gobe kiyama, ba'dhum li ba'din aduwwun, shashan su zai yi adawa da me? Shashi. Adawa sosai ba. Abokinka zai zo ya ce kai ka koya masa wata barna, kai ka cutar da shi, ka ɗora shi akan gwadabe kaza. Duk wani abu wanda yake na haƙƙi ne da yake ne zai yi muƙalabarsa, zai zo gaban Allah yana neman wannan haƙƙin a gabanka. Allah ce wanda ba za su yi wannan ba sai dai wanda suka haɗu wajen tsoron wa? Tsoron Allah. Ya zama sallah ce take haɗa su, ibada ce, taimakon addini, gina addini, abubuwan da za su amfanar da kansu. Amma abokin da yake zaune yake taya ka kuyi gulma, shi ma wannan matsalar aboki ne mai matsala. Da haka yana da kyau ma mu san me ma'anar ita kanta abokantakar da muke yi yau da gobe. Ba kawai wani abokina ba ne, me ma'anar kasancewar wani abokinka? Menene abin da kuke sharing na wannan ita abokantaka ɗin? Ina fatan yan uwana kuna fahimta. Duk abin da za ka yi ka sani musulunci yana da magana a kansa, sai kuma ka fitarwa da musulunci wannan haƙƙin. Shi yasa ya zo a cikin hadisi da manzo Allah yake cewa sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa mai dhilluhu. Mutane guda bakwai da Allah zai sanya a inuwar al'arshi a ranar da babu wata inuwa sai ta Allah, sai ita ta al'arshin. Sai manzo Allah ya ambaci wasu mutane guda biyu, ya ce wa rajulani, akwai mutane guda nawa? Tahabba fillahi, sun so juna danwa, ijtama'a alaihi, saboda Allah din suka yi me? Suka haɗu, wa tafarraqa alaihi, kuma sun rabu ne saboda Allah. Kaga sai ya zama ijtima'iyyar da take hada ku da ijtima'in da ke hada ku kai da abokinka menene? Dan Allah ne, ayyukan bin Allah ne. Menene abin da yake ya raba ku? Shine kowa ya kama wani barayi na yi wa Allah hidima ne ya raba ku. Ko da kuma rabuwa za ku ya zama saboda Allah kuka rabu, muƙaddara ma ma'anar ɓatawa, ya zama ya ɗauko wani gwadabe ne da ba ya ƙi ya dawo kan daidai, sai kuka ɓata don haka, to wannan ya yi kyau. Kenan kun ɓata saboda wa? Saboda Allah. Ina fatan binci wannan. Duk duniya baka da aboki mafi kima sama da wanda zai ce zo mu bi layin Allah.
In abokananka sun kai 1000, babu wanda ya kai wannan daraja, wannan ƙwaya ɗaya wanda zai ce zo mu tafi akan layin Allah. Dan abokinka zai ce zo mu muzakarar hadisi, zo mu tadabburin Qur'ani, zo mu muraja'ar alqur'ani. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine aboki na hakika. Amma abokin da hayaniya ce za ta haɗa ku, wata rigimar duniya ko ta hayaniyar duniya, wannan ka gane wani abu ne can wanda bai da amfani, babu ruwan Allah da wannan. Da kar ka ɗauka wannan abokan haka take. Shi yasa da yawa za ka samu abokantakar akan iya samun cin amana a cikinta, saboda ba dan Allah galiban ake haɗuwa ba. Kun haɗa a sinima, kai ka san da ɗan matsala, ko ba gaskiya ba ko? To akwai wanda abokinsa a hanyar da ba za su haɗu, wani a gidan ɓarna za su haɗu, wani akan hanyar ɓarna za su haɗu. Duk wannan ba abokantaka ba ce ba. Eh, abokantaka ce amma ta shaidan, wanda ko shaidan mara na gobe kiyama ba zai yadda da wannan abokantakar ba. Kamasalin shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala me inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Allah ya ce kamar misalin shaidan ne, idh qala lil insan, sanda zai ce wa dan adam kayi wa Allah butulci ka kafirce masa, falamma kafara, lokacin da dan adam ya amsa wa'azin shaidan na bogi ya butulce wa Allah din, qala inni bari'un minka, farkon kalmar da shaidan zai ce to abokantan mu fa ta riga ta kare tun a nan duniya, babu kai babu ni, tunda yanzu an zo yinin da zaka gane akan bala'i na dora ka da sharri, shine inni bari'un minka. Sai ce inni akhafu Allah rabbal alamin. Ni ma wai shaidan ne yake faɗa cewa yana jin tsoron ubangijin talikai, ma'ana ka ƙyale shi, ka dora masa da masifa ta sabuwa, ka zo masa da ƙawancen ku na duniya, ai baka gan shi ba, kawai ziga ka yi maka wasu wasi. Da haka shaidan da kansa yana cewa inni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah, ƙyale ni in ji da abin da yake kaina. Kaga in ta ɗauro ma ya ce maka Allah ta ziru waziratun wuzra, Allah ta ziru waziratun wuzra ukhra. Ina ba ta an binci wannan. Ya ce maka a babu ruwana, ka ji da laifinka, ni ma in ji da nawa. Shi yasa Allah ya ce yawma yafirru almar'u min akhihi wa me wa sahibatihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an summa yunji. Yawma yafirru almar'u min akhihi, ranar da dan adam zai juya baya ya gudar wa dan uwansa, baya buƙatar sa a rayuwarsa, saboda zai zo masa da matsala. Wa ummihi wa abihi, zai gudarwa babarsa, zai gudarwa babansa, saboda wannan yinin wani yini ne da duk wanda zai zo ya ce yana neman haƙƙi, baka da abokin adawa a wannan yinin kamar shi. Duk wanda zai zo ya ce, saboda manzon Allah, a mu koma hadisin al-muflis, manzon Allah ya ce kun san wa ake cewa matsiyaci? Sahabbai suka ce wanda baya da dinare baya da dirhami. Annabi ya ce ba wannan ne matsiyaci ba. Ya ce wannan a lissafi ne na duniya kuke irga wannan a matsayin matsiyaci. Ya ce al-muflis, wanda ake cewa matsiyaci shine wanda a rayuwarsa ta duniya shatama haza, ya zagi wani, wa qazafa haza, ya yi wa wani qazafi, wa akhadha mala haza, ya ɗauki dukiyar wani, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai alkiyama ta zo ta tsaya, sai a kirawo shi, sai wani ya zo ya ce masa wane ya zage ni, sai a ce to ka biya shi haƙƙinsa. Sai a waiwaya me za a ɗauka a biya haƙƙi, sai a ɗebo ladan aikin shi wannan wanda ya zagin a duniya, sai a sa wancan wanda ya zaga. Idan aka waiwaya, ƙila matsiyacin ma matsiyaci ne shi a lahira, aka ga bai yi ma aikin lada ba, bai da sallah, bai da azumi, tantirin matsiyaci kenan. To ya za a kenan? Sai a kalli shi wanda ya zo yake neman haƙƙin, sai a kwaso zunubinsa, sai a ƙara lafta wa shi wannan mutumin. Haka za a laliba, sai a duba waye ciwon kuɗi, waye wa kaza, duk a haka za shi ne muhallin shari shine ranar gobe kiyama ba a lissafi da dirhami da dinare da naira da sterling pound, ba da su da dala, ba da dala ake lissafi ba. Magana ce kawai ta lada. Duk abin da ka aikata a nan a wancan lokaci kawai magana ce ta ai lissafi na lada kawai a biya. Da sallar ka za a biya, da azumin ka za a biya, da sadakar ka za a biya, da hajjin ka za a biya, da umarar ka za a dinga biyan mutane. Duk tsiyar da ka tsula a nan duniya, Zunubinta in ka je lahira da aikinka na lada za a biya mutane. Shi kuma a wannan yinin duk ɗan adam ɗin duniya ba abin da yake so da za a bashi ladan Allahu akbar ma yana buƙatar kayansa. Tasbihi da kace subhanallah, wallahi ba ka san da wasa wani ya ɗauke wannan ranar gobe kiyama, saboda magana ake ta mizani ya cika. Allah ka samu wanye lafiya. Al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah ka samu daga cikin su. Al-muttaqin din ko? To kaga wannan wamal ghurama'u, gwarama kenan ko ba shi kenan ba? Akwai haƙoƙi, Allah ya kare mu. Wani ya tattara kansa gwarama da yawa kenan. Wannan hadisin ya inganta, wannan asar ɗinka ya inganta. Sun ce Imam al-Khattabi ya fitar da shi da wasu daga cikin malamai da dama. Allah ka samu na daga cikin bayin da za mu rayu lafiya ranar gobe kiyama. Babun min ash-shi'ri al-hikmatu, a'a, min ash-shi'ri hikmatun. Daga dangin waƙe akwai hikima. Waƙe daban, waƙa daban. An fahimta ko? Duk lokacin da aka ce waƙe, abin da yake nufi shine waƙoƙin da aka yi zubansu wanda ba su samu gatan ko kuma ba su samu rashin gatan bandiri, ganga, busa, sarewa, shi ake ce waƙe. Kawai zallan zancen ake zubowa a faɗe shi ta hanyar hikima. Wannan ya halatta. An gane ko? Waƙe ya me? Ya halatta. Eh, ya halatta. Shi ma idan bai zamanto akwai batsa a cikinsa ba, ko da haka kawai aka yi saradinsa, in dai da batsa a cikinsa ya zama mai haramun. Sannan na biyu, idan ya samu guluwi a yi waƙar a bawa annabi siffar Allah, shi ma ya me? Ya haramta. Ina ba ta fahimci wannan. An gane wannan? Shi sa zaka ga Shehu Usman Dan Fodiyo da Abdullahi Gwandu ai suna da littattafan da duk awaki aka yi su, kuma da shi suka yada addinin musulunci kai inda ya kai. Haka wannan ya halatta. Ilimin hadisi da wahala ka yi shi ba tare da mai ba waƙe. Dole sai ka karanta waƙe. Kamar matanul baiqudiyya ɗin nan, kaga tana da baiti ina jin 34 ban manta ba. Kaga da waƙe zaka karanta ko? A me yaya take ne? Abda'u bil hamdi musalliyan ala Muhammadin khairu nabiyyi ursila wa dhi min aqsamil hadith idda wa kullu wahidin ata wa hadda awwaluha as-sahih wa huwa ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن معروف طرق وغدا الرجال لا كالصحيح اشتهرت zuwa dai wa kullama rutbatun husna qasr fa huwa ad-da'if wa huwa aqsa man qasr. Kaga wannan waƙe ne, amma me yake koyar da kai? Ilimin hadisi. Akwai waƙen da shi kuma ilimin usulul fiqh yake koya maka, ya zaka gane mas'ala kaza da fatawa kaza da fatawa kaza. Kamar alhamdulillahi al-aliyyi al-arfaqi wa jami'il ashiya'i wal mufarraqi dhun na'amil wasi'atil ghadhira wal hakamil bahiratil kathira, zuwa ƙarshe. Shi ma wannan duk baituka ne, amma me suke koyar da mutane? Ilimin fiqhu. Ilimin fiqhu suke karantar da mutane. To duk ire-iren irin wa'annan gaba ɗayansu waƙe ne wanda su amfaninsu kai tsaye ne zuwa ga ɗan adam. Akwai wanda kuma na larabci ne ko? Na larabci ne, kamar idan ka ɗauki mulhatul i'rab ɗin nan, mulha, kaga ai an waƙe ta. Ita ma in ka samu baituttukan da suke cikin ta, za ga Imam al-Hari yana cewa war harfu ma laysat lahu alama faqis ala qawli takun allama. Haga yana gaya maka yaya harafi zaka gane harafi, amma da waƙe ke gaya ma wannan. To duk ire-iren wa'annan baka buƙatar cewa amma gaya ma cewa wai halal ne ko ba halal ba ne ba, ya halatta, ba wani mafsada a ciki, ba wata ɓanna a ciki, bal abin da zai amfane ka kai tsaye shine a cikinsa. Ina fatan yan uwana sun fahimta.
Amma wannan waƙa ta fim, a yi tsalle, a yi rawa, a bugi ganga, a rausaya, ko wannan kayan aikin shedan ne. Ina ba ta fahimci wannan. Duk wannan kiɗa da ake yi na waƙoƙin 'yan siyasa ne, a saka ganga a yi, duka wannan haramun ne. Kiɗa da wasu 'yan ɗariƙu suke yi a wajen waliyai ne ko maukibi, a bugi bandiri, wannan duka ya saba wa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duka ya saba karantarwa. Waƙar Shata, waƙar Audu Waziri Ɗan Duna, duka gaba ɗaya wannan kiɗan da aka sa ya ɓata lamarin. Amma aka cire kiɗan, aka cire inda aka samu wasu daga cikinsu sun yi batsa, iya bayanin ya halatta. Ina fatan gane, ba laifi. Kamar yanzu inda Audu Wazirin Ɗan Duna yake cewa duniya da wuyar zama, in ka tashin ma baka tsira ba, in ka zauna ma baka tsira ba. Yara duniya rumfar karani, Audu na shiga na miƙe ƙafa, sanda za ta kife ban farga ba. Kaga wannan wa'azi yake maka, ko ba haka ba ne ba? Wa'azi yake maka cewa ka san duniya ba matabbata bace ba. Kamar wanda ya waƙa cewa tsakanin ɗan adam da kuɗi, ba a raba ɗan adam da kuɗi, ɗan uwanka da motoci 1000 amma ya barka da bai. To kaga wannan shi wanda wannan waƙar tasa, inda zai dawo yanzu ya kalli halin da mutane suke ciki a Najeriya, kaga ya faɗi gaskiya, ko ba haka ba ne ba? To wannan in ka cire kiɗan da yake ciki, iya zuban zancen, zuban waƙan ba laifi ba ne ba. Ina fata mun fahimci wannan, ba laifi ba ne ba. To wannan shine mala ya ce babun min ash-shi'ri hikmatun, wasu daga cikin waƙa akwai hikima a cikin sa. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا أيوب بن ثابت عن خالد هو ابن كيسان قال كنت عند ابن عمر، ya ce na kasance a inda Ibn Umar yake. Fa waqafa alaihi Iyas bin Khaythama, sai wanda ake cewa Iyas bin Khaythama ya tsaya a gurin Ibn Umar kenan, dan gidan Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Qala, sai ya ce ala anshiduka min shi'iri ibn al-Faruq? Sai ya ce wa Abdullahi dan Umar, bana raira maka wani ɓangare na waƙoƙin da nake rairawa ba, ya kai ɗan gidan Faruk? Ya ce wa Ibn Umar, bana raira ma waƙoƙin da nake rairawa ba, ya kai ɗan gidan Faruk? Qala bala, sai ya ce eh, ka raira mun mana, walakin la tunshidni illa hasanan, sai dai kakka raira mun wani abu na waƙa sai wanda yake mai kyau. Fa anshadahu hatta idza balaga shay'an, ya digga raira masa waƙa, hatta idza balaga shay'an karihahu, har sai da a baitukan da yake rerawa ya zo wani guri da Ibn Umar ya kyamaci wannan baitin. Karihahu Ibn Umar, an gane ko? Qala lahu amsik, sai ce kama harshen ka, tsaya iya nan, ka zo gabar da bata dace ba. Ina ba ta fahimci wannan. Ka zo gabar da bata daidai ba, ba daidai ba ce, tsaya iya nan. Tare da isnadin wannan asar din da'if ne, amma bayanin yana da kyau. Saboda Ayyub bin Thabit suna cewa layyinul hadith, layyinul hadith, ba a karɓa hadisin sa, da haka ba za a saurari wannan ba. Asar din da haka dama mawqifi ne zuwa ga Ibn Umar, ba magana ce ta Annabi ba. Da haka duk da haka ma tabbatuwarsa mawqifi, akwai magana akai cewa bai inganta ba. Ina ba ta fahimci wannan. To wannan ya nuna cewa baituttukan da mawaki ya jero, inda ya daidai za a ce yayi daidai, inda ya kuskure za a cancel ɗinsa, a ce me an yi cancel, ba za a karɓa ba. Allah ya kare mu, ya tsare mu. To wannan me yake nunawa? Yaddar Ibn Umar ya saurara ya nuna eh, ƙwarai ku akwai wata hikima da za a iya samu a cikin me, a cikin waƙa. Dan duk mai bin waƙoƙin mutanen da, in Allah yadda zai amfana da tsofaffin kalmomi na Hausa, zai amfana da tsofaffin kalmomi na Hausa. Da yanzu wani ana in ka ce menene tukulluma ma bai san tukulluma ba. Bare kuwa. قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة عن قتادة سمع مطرفا قال صحبت عمران بن حصين من الكوفة إلى البصرة. يتنا أبو كنتي عمران بن حصين daga Kufa zuwa Basra, Kufa zuwa Basra duk garin Iraki ne. Faqalla manzilin yanziluhu illa wa huwa yunshuduni shi'ran. Sai ce faƙalla yana ƙaranci ƙwarai da gaske, manzilun yanzuluhu Illa wa huwa yanshuduni shi'ran, ba ma sauka a wani masauki face sai ya raira mun wani ɓangare na waƙa. Wa qala inna fil ma'aridi lamanduhatan anil kadhibi, sai ce inna fil ma'aridi, a cikin jirwaye da kamar wanka, inna fil ma'aridi, a cikin hannunka mai sanda. Eh, me kenan in an ce jirwaye da kamar wanka? Wata magana ce za a faɗa, wani lokacin ta yi kama da ƙarya amma kuma gaskiya ce, ko ta yi kama da gaskiya amma ƙarya ce, ko kuma tana tsaka-tsakiyarsu. To galibi waƙa tana zuwa da irin wannan salon. Da haka manduhatan anil kadhibi, irin wannan jirwayen ya wadatar da mutum daga sai ya je ya ma aikata ƙarya, ya yi jirwayen ya fi akan ya je ya faɗi ƙarya ɗin. Kun gane me nake faɗa kuwa? A wannan an same shi hatta a aikin wasu daga cikin annabawa. Wani lokacin in za su yi magana sai dai su yi jirwaye, sai dai su yi ne hannunka mai sanda, kai in kana da hankali ka gane. Mu ɗauki misalin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da ya sare gumakan nan guda huɗu, ya ɗauga tari ya rataya akan babban su, ba an zo an tambaye shi ba? Aka ce man fa'ala hadha bi alihatina, wane ne ya aikata wa allolinmu wannan? Suka ce kai ba wanda muke tsammanin zai wannan sai wani matashi da muka ji ana faɗansa shine, ana ambatansa ana cewa shine Ibrahim. Haka ne ko? Sai suka ce to ku kirawo shi ku tambaye shi waye yayi. Aka kira Annabi Ibrahim ya zo, aka ce man fa'ala hadha bi alihatina, waye aikata wa allolinmu wannan? Annabi Ibrahim ya ce qala kabiruhum hadha fas'aluhu in kanu yantiqun. Yace babban su wannan shine ya aikata, shi yayi wannan ta'addancin. Shine malamai suka ce Annabi Ibrahim tauriya yayi hakan da yayi. Yanzu wannan dan yatsan wa yake nunawa? Gunkin wannan babban ne, amma Annabi Ibrahim yana nufin wannan babban dan yatsan shi fa irike gatarin ya dinga sara su. Kaga hankalinsu ya tafi zuwa gawa wannan babban ne, ku tambaye shi in yana magana mana. Dan yatsan ne yana magana a duniya ba zai bato, ku tambaye shi in zai ba ku labari mana. Tauriya ce, saboda mai bautar gunki ai ba abu ne mai wahala kai wawantar da hankalinsa ba. Ina ba ta fahimci wannan, ba abu ne mai sauƙi ka wawantar da hankalinsa. Da haka sai musu jirwaye da kamar wanka dan mutum ya kwaci kansa. Malamai suna cewa ya halatta yin amfani da salau da usulubi na jirwaye da kamar wanka wajen yin sulhun mutane guda biyu wanda suke kan saɓani ko suke halin rigima, kai amfani da wannan usulubin wajen shirya su. Yaya za ka yi amfani da wannan usulubin? Ta yaya za ka yi amfani da shi? Mutum ne kasan suna gaba da wane, kawai sai ka haɗa shi ka ce wallahi na wane na ji shi yana maka addu'a, yana Allah ya gafarta maka, ya ji kanka, ya maka kaza, ya maka kaza. Ina ba ta fahimci wannan. Kai ya ma ce in ji yadda kai haka, ya ma ce in gaya maka haka. Kai kuma wancan mutumin baka ji bai gaya maka haka ba, amma ka same shi yana cewa da bakinsa yana cewa Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, Allah ka gafarta musulmai maza da musulmai me mata. Sai ka zo ka sa shi, a baya cikin musulmai maza? In mace ce tana cikin musulmai, kuma kai ka ji yayi wannan addu'a, ka zo ka ce na ji wane ya ce yana roƙa ma Allah, Allah ya gafarta maka. Tunda musulmi ne ya shigo ciki ko bai shigo ba, yanzu ka yi ƙarya? Amma takanas bai baka wannan saƙon ka zo ka gaya masa baki da baki ba, sai kai amfani da wannan usulubin don shirya tsakaninsu, ya halatta, kuma ba kai ƙarya ba. Amma asalinsa jirwaye ne da kamar me da kai wanka. To ana samun wannan a cikin waƙa sosai, ana samun wannan a cikin waƙa. Lafazin inna fil ma'aridi lamanduhatan anil kadhibi, ai akwai a cikin jirwaye akwai faffaɗar ƙofa da za ka samu damar da ba sai ka yi ƙarya ba, za ka iya isar da saƙonka. In kana so ka san wannan da gaske, ka samu samarin da suka iya surutu a wajen 'yan mata.
Wanda ya gwanance ya san yadda yake iya ruwa fidda kai a wajen budurwarsa. Akwai abubuwan da zai ta shiga yana fita, ya yi kama da ya mata ƙarya, amma shi ƙwatar mai kansu yi. Shi za soyayya da ustazan na wallahi tana da haɗari. To duk sun karanta irin wannan, ya san yadda zai ɗan bubburma ki haka, kuma ko nan gaba idan kika zo kika ce a ce ai dama kaza nake nufi, ko ba gaba ne ba. Allah ya sauke. Mun gane wannan? Wannan asar din ya inganta amma mauqufan, amma ya inganta amma mauqufan ne zuwa shi ga shi ya yake da suna Imran bin Hussein, ya inganta amma zuwa gare shi. Mun fahimta, mun fahimta. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو بكر بن عبد الرحمن أن مروان بن الحكم أخبره أن عبد الرحمن بن الأسود ابن عبد اليغوث أخبره أن أبي بن كعب أخبره، أبي بن كعب يا باش الأباري، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، حقيقة أن محمد tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna mina shi'iri hikmatan, lallai a cikin waƙa akwai me? A cikin waƙe akwai hikima. Kuma wannan hadisin ya inganta, annabi ya faɗa ka lallai a cikin waƙe akwai me? Akwai hikima. Shikenan, magana ta ƙare. An gane wannan? A cikin wannan isnadin akwai Abubakar buna Abdurrahman. Abubakar buna Abdurrahman huwa ahadul fuqaha is-sab'a, yana cikin mutane guda bakwai da suka tara ilimin fiqhu wanda babu kamar su. Su bakwai ne. Akwai Ubaidullahi ibn Abdullahi ibn Utba ibn Mas'ud na farko kenan. Akwai Urwatu ibn Zubair na biyu kenan. Akwai Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yadda, na uku kenan. Na huɗu akwai Sa'id ibn Musayyib. Na biyar akwai Abubakar ibn Abdurrahman, wannan kenan. Sai na shida ko Suleiman bin Yasar. Na bakwai shine Kharijatu bin Zaid. Wannan su ne guda bakwai, mutanen Madina ne, fuqaha sab'a, malamai ne ƙauraye na gaske waɗanda an ce ba sa yin magana sai a ƙarƙashin ruwaya, sai a ƙarƙashin ilimi. Iza qila man fil ilmi sab'atu abhurin, inji wani mawaƙi yake cewa, waƙe ɗin kenan. Iza qila man fil ilmi sab'atu abhurin ruwayatuhum laysat anil ilmi kharija, faqul huwa Ubaidullahi Urwatu Qasimun Sa'idun Abubakar Sulaimanu Kharija, sunayensu kenan. Wai idan aka ce da kai man fil ilmi sab'atu abhurin, mutane nawa ne wanda a harkar ilimi suka shiga kogin ilimi suka yi ninkaya, ruwayatuhum, ruwayoyinsu, laysat anil ilmi kharija, ba su fita daga cikin duk ruwayar da suka yi ba ta fita daga wajen ilimi ba, ba sa ma tattaunawa akan abin da ba ilimi ne ya tabbatar da shi ba. Faƙul, sai ka ce, hum Ubaidullahi, Urwatu, Qasimun, Sa'idun, Abubakar, Sulaimanu, Kharija. Su ne waɗannan guda bakwai fuqaha sab'a, malamai ne da an yadda da iliminsu na fiqhu, an yadda da gwanance wasu a cikin harkar ilimi. Allah ya ƙara yadda a gare su, ya musu rahama, ya ji kansu. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna mina shi'ri menene? Hikmatan. A cikin me waƙa akwai hikima. Kaga tunda Annabi ya tabbatar, babu wanda zai ja kuma. Lalle akwai abin da za a samu mai amfani da yawa daga cikin waƙa, ba duka ba, amma akwai abubuwa da yawa wanda za a samu masu amfani. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو همام محمد بن زبرقان قال حدثنا يونس بن عبيد الله بن عبيد عن الحسن عن الأسود بن سريع قلت: يا رسول الله، إني مدحت ربي عز وجل بمحامد.
Wannan ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ce da shi, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inni madahatu rabbi azza wa jalla bi mahamida, bi mahamida, na yabi Ubangiji na tabaraka wa ta'ala da abin da ya cancanta a yaba masa, da abin na gode wa kuma Allah da abin da ya dace a gode wa Allah. Ina ba ta binci wannan. Ai Allah abin godiya ne ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya gaya wa annabi haka. Qala amma inna rabbaka yuhibbul hamda. Sai annabi ya ce ka sani haƙiƙa Ubangijinka yana son godiya. Walam yazidhu ala zalika, amma annabi bai ƙara masa da haka ba. Wannan hadisin asalinsa da ibni, amma aka tattara turuq ɗinsa yana da ma'anar hasan, daga suna cewa hadisi dai hasan. Amma wannan babu iskali cewa Allah yana son godiya, kuma Allah ya cancanci a gode masa. Da haka mai waƙe ma zai iya gode wa Allah ta hanyar waƙensa, amma ya kiyaye abin da zai yi ɓarna ko ya yi ba daidai ba. Amma Allah ya cancanci a gode masa, Allah ya cancanci a yaba masa. Ina ba ta fahimci wannan. Amma ba irin yadda wani zai zo ya waƙa ya zuba saɓan Allah a cikin waƙar ba, ya yi maganganu wanda ba su dace da a haƙƙin Allah ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Wasu mawaƙan yadda suke kiran Allah ɗin ba daidai ba ne tsakani da Allah. Yadda suke kiran Allah ɗin ba ladabi, ba mutuntawa, ba girmamawa. Wannan ba daidai ba ne tsakani da Allah. Ba na son na kawo misalai, amma lalle akwai wasu daga cikin mawaƙa yanayin yadda suke mu'amalantar Allah da wasu alfaz ba daidai ba ne ba. Shi yasa yana da kyau a yi wa harkar waƙa gata na musamman. Duk wanda ya fitar da wata waƙa a zauna a yi editing ɗinta kafin a sake ta, malamai su zauna a kanta. A ce a buɗe wani ɓangare na musamman a Hizba, aikin da za su yi kenan. A samo ƙwararru gwanannu wanda suka san arud su zauna su tace su tantance meye matsalar wannan waƙar, meye illarta, kuma su koya masa su kuma tarbiyyantar da shi akan alfaz ɗin da suke da labi, musamman a haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman a haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan wasu waƙoƙin wallahi malam zaka fara ji, amma da an zo wani gurin zaka mutum ya ma zo shirka yake ma mai muni bai sani ba. Kuma iya zatansa shine yayi fana'i, jazaba ta kama shi har ya wuce, yana ganin kawai yanzu shi ai ya riga ma ya ma sha kawai, ya riga ya sha. Wanda annabi ba zai alfahari da irin wannan ba, ba zai alfahari da irin wannan ba. Akwai a waƙoƙin da ake yi a ƙasar nan tsakani da Allah akwai kwakyariya ƙwarai da gaske. Sai wanda ya san abin da yake na karatu, idan ya zauna yana jin wasu waƙoƙin zaka ga cewa kwata-kwata wannan waƙar ba ta da wani ma'ana ma da ta dace ma da hankali. Ka rasa ina aka dosa, wani yare ma ake wa mutane tukunna, ka rasa wani yare ake magana. Mawaƙi ya zo ya dinga cewa ka zama shi ya zama kai, ka tafi a shi ya tafi a kai, ya narke a kai, ka narke a shi. Wannan wani irin magana ne? Kai yanzu mai ka fahimta a ka tafi a shi? Wai bai na maganar Allah ne da Annabi Muhammad, wai ka tafi a shi, shi ma ya tafi a kai. Aslan ma ka cewa Allah shi ma ya tafi a kai ba daidai ba ne ai. Ka tafi a shi, shi ma ya tafi a kai, ka narke a shi, shi ma ya narke a kai, wace wata irin magana ce? Ka zo da shi, shi ma ya zo da kai. Allah da Annabi ba su anni ba ne ba. Allah Allah ne wanda ya halicci annabi, annabi wanda aka halitta ne, bawan Allah ne. Yaushe zaka zo kai wannan haukan? Sannan ka ga waƙa ana yin ta kamar ana jan tsohuwar a kori kura. Babu hankali a cikin tsakani da Allah, da rashin girmama Allah ƙwarai da gaske, da rashin girmama Allah ƙwarai da gaske. Ba wannan babu ladabi, ba mutunci a ciki, babu tarbiyya, ba ta dace da hankali ba, ba ta dace ba, ba ta dace ba. Allah ka shiryar da mu. Kwarai da gaske wannan waƙa ba ta dace ba. Allah ka shiryar da mu gaba ɗaya. Qala al-imam al-bukhari rahimahullah haddathana, ai mun gama hadisin ko? Wannan din mun fassara shi ko? Yawa, mun fassara shi duka? Ba mu gama, mun fassara shi duka mana. Walam yazidu ala zalika ko? Annabi bai ƙara masa wani abu akan haka ba, mun fassara shi. Qala al-imam al-bukhari rahimahullah haddathana Umar ibn Hafs qala haddathana abi qala haddathana al-A'mash qala sami'tu Aba Salih An Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To ku tsaya ku ji wannan hadisin, yana da matuƙar muhimmanci. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la an yamtali'a jawfu rajulin qayhan hatta yariyahu khairun min an yamtali'a shi'ran. Ku ji wannan bayanin, mu nutsu akan wannan hadisin. Manzo Allah ya ce, la an yamtali'a jawfu rajulin qayhan, mutum ya cika cikinsa da ɗiwa. Me ɗiwa? Ruwan gyambogo, ruwan ƙurji mai ɗoyi. To mutum ya sha ya kurɓa ya cika cikinsa ruwan gyamban da ya ƙunshi virus ɗin da in ya shiga cikin zai tsitsinka hanji, shine ma'anarsa. Manzo Allah ya ce, la'an yamtali a jawfu rajulin qayhan, mutum ya cika cikinsa da ruwan ɗiwa mai cutarwa. Haka malaman hadisi suka fassara. Ruwan ɗiwa ɗin ya zama wanda zai cutar da cikin mutum in ya cika shi, ya sha ya ƙoshi. Shine hatta ya riyahu, har sai ya masa illa a ciki, ya zame masa matsala. Khairun min ayyam tali'a shi'iran, ya fi masa alkhairi akan ya je ya cika cikinsa ko kwakwalwarsa da waƙa. An gane ko? Malamai suka ce wannan hadisin yana magana akan zahiri ne, kuma yana magana akan umumi ne. Kowane mutum bai kamata a ce waƙa ita ce take da rinjaye sama da abubuwan da ya iya na rayuwa ba. Kamata a ce ka fi sanin ƙur'ani, ka fi iya ƙur'ani, ka san hadisi, kana da wasu abubuwa masu amfanarwa. Ba wai a ce mu'zam na rayuwarka kawai waƙa ba ne. Ina kake waƙa, ina za ka ji waƙa, ina ka fito waƙa, me kake rairawa waƙa, me kake yi waƙa, me za ka yi mutane waƙa. Duk inda ka tsinta ba a san ka da wani abu, kawai waƙa. Suka ce wannan ake nufi a nan. Wannan haka malamai suka faɗa. Suka ce zahiru hadhal hadisi yadullu ala al-umumi, fa zahiruhu yadullu ala karahiyati umumi shi'r. Cewa mutum ya game kowace waƙa yayi, ya iya mai kyau, ya iya mara kyau, duk wata waƙa ya cika ta a kirjinsa kawai ya iya, ya kwanance, shi kwaro ne a waƙa. To kaga a nan ne kamar mu ce taɓa waƙa ka taɓa karatu, yana ka ɗan san wani ɓangare na waƙa ko ka kuma iya, babu laifi, amma ya zamanto kuma kana da ilimi, ka san addinin ka, ba wai kawai iya waƙa ɗin ka tsaya ba. Ci kana da wani kaso, kana da wani ɓangare. Wannan haka wasu malamai suka faɗa. Wasu malaman suka ce a abin da ake nufi da wannan hadisin shine ya zamanto mutum kawai iya waƙar yake yi zalla, ya jahilci addininsa. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi ya tara waƙoƙin da suke da sharri, babu waƙoƙin da suke da mai alkhairi. Ina ba ta ambanci wannan. Ya tara waƙoƙin kawai da suke da sharri, bai tara waƙoƙin da suka ƙunshi mai ba, suka ƙunshi alkhairi ba. Ala ayyatu hal, yanzu idan ka dawo irin masu waƙen nan na 'yan siyasa, yau kai waƙa ka zagi wannan, gobe kuma kun ɓata ka sake yin waƙa ka zagi wannan, jibi kun ɓata da wannan ɗan siyasar, shi za ka sake ɗauko mashin ka waiwayo da waƙoƙinka ka zage shi, wannan ya zama shine hanyar abincinka. To sun faɗa ƙarƙashin irin wa'annan, sun faɗa ƙarƙashin wannan hadisin. Dan ba hikimar waƙa kawai ka, babu laifi a waƙa, za mu karanta nan gaba, ya zamanto ka soki abokanan adawar musulunci, amma ba waƙar ka ya zama makamanta shine sokar mai ba musulmi ɗin ba. Ina ba ta fahimci wannan. Dan idan ka kalli aikin Hassan bin Sabit, me yayi? Duk wasu waɗanda suke waƙe su ci wa annabi, su ci zarafin annabi a waƙe, na daga mutanen jahiliya, jahilai, wane ne yake mayar musu da amsa? Hassan bin Thabit. Kuma annabi ma cewa yayi jefa musu waƙa, mala'ika Jibril yana riƙe da harshenka. Kaga a nan aikinsa yake ko bai kyau ba? Yawwa, amma kuma ya zama harshen takobin waƙarka baya dira akan kowa sai ɗan uwanka ba, Musulmi, wani lokacin da ƙarya, wani lokacin da zalunci, wani lokacin da hamaryar siyasa. Kai da kanka wani abin da kake faɗa ka san zalunci ne. Ka sa mutum suna na banza da waƙa ka kira shi da abin da ba sa yi, ko ba gaba ne ba. Wani wanda wasu al'umma suke girmama suke gani da mutunci, mawaƙi ba ruwansa, yanzu nan zai sauke darajarsa da waƙa ya tafiyarsa, saboda wani ya biya shi. To duk an riskar da su cikin ƙarƙashin wannan hadisin. Irin waɗannan ƙwara su cika cikinsu da ruwan ƙurji na bala'i na gyambo mai virus akan wannan waƙar da suka cika al'umma da ita, don sun cutar da al'umma. Saboda waƙa tana da wani sharri, za a dawwana ta a rubuta, musamman yanzu tana nan a sajjale. ‘Ya'yan wannan mutumin da ka ciwa mutunci da jikokinsa har abada ba za su ganka da kima ba. Ka hadda wani wata gaba, wani idan ya ga ‘ya'yanka ma kai da kai waƙar ya yi alaƙa da wannan, wallah ba za su so ‘ya'yanka ba, saboda babansu ko kakansu ya ci mutuncin nasu kakan ko nasu uba. Kuma duk sharrin waƙarka ne haifar da wannan a cikin al'umma. An gane wannan? Wannan nau'in sun shiga. Nau'in mutumin da zo zai waƙa ya waƙe mutum akan ƙarya, ya yi tallan ƙarya, shi ma ya shiga ciki. Ƙwara ya cika cikinsa da ɗiwa sama da ya waƙa akan ƙarya ya cika wannan ƙaryar ya yaɗa wa mutane. Daka duk wanda zaka yaba ku zauna kai da shi, duk wanda zaka yi magana akan shi in ma siyasa yake, ya lissafa maka ayyukan da ya na gaskiya, sai ka rubuta, sai ka sa su a cikin ɗangonka, kowane ƙwarɗaya ko baitinka sai ka sa a ciki. Daka duk abin da zaka faɗa ya zamanto zaka faɗi gaskiyar da ka sani akan sani. Allah ka shiryar da mu gaba ɗaya. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا مبارك عن الحسن عن الأسود بن سريع قال: كنت شاعرا. Yace na kasance mai waƙa, na kasance mai sha'iran, mai waƙa. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa qultu, sai na zo na samu annabi nace masa: ala unshiduka mahamida hamidtu biha rabbi? Manzon Allah, bana raira maka waƙen da na raira wa Ubangiji na yabe shi da su ba? Ƙala, sai annabi ya ce, ala an shiduka kenan in ji shi wannan ce, bana gaya ma ba wasu waƙe da na raira wa Ubangiji na yabi Allah da su? Ƙala, sai annabi ya ce da shi, inna rabbaka yuhibbul mahamida wa lam yazidni ala alaihi. Annabi kawai ya gaya wannan mawaƙi ya ce, ai Ubangijinka yana son a yabe shi. Ya ce daga haka annabi bai ƙara mun komai ba. Ina ba ta binci wannan. Abin da suke cewa wannan Hasan ɗin munqati ne, amma Hasan ne in ka hada da wancan turuq ɗin, saboda shi al-Hasan ba su haɗu da al-Aswad bin Sari' ba, ba su haɗu da juna ba, da haka isnadi ne munqati. قال الإمام البخاري: حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبده قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: استأذن حسان بن ثابت رسول الله صلى الله عليه وسلم في هجاء المشركين. Nana Aisha ta ce Hassan bin Sabit ya nemi izini a wajen Annabi cewa ya dinga wa mushrikai hija, zambo, yana mayar musu kakkausan lafazin da suke aiko wa musulunci. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa, fa kaifa bi nisbati, to idan za ka yi musu raddi, idan za ka yi musu illa, yaya za ka yi da nasabata? Saboda waɗanda za a mayar wa amsa ɗin, ai wasu sun haɗa alaƙa da annabi. Da haka idan ka zage iyayensu kuma za ka iya riskar da me nasabar annabin a ciki. Da haka annabi ya ce, to in ka ce za ka mayar musu da zambo, ya za ka yi wa nasabata ka tsame ta? Ƙala, sai ya ce, Hassan ibn Sabit kun san ƙwararre ne, an gamsu cewa shi wani iko na Allah, shi kuma baya da ƙarfin jiki. Hassan ibn Sabit baya da ƙarfin jiki, amma ƙwaƙwalwarsa yadda take aiki in yi magana, takobinsa na harshe ya fi takobi ma wani mai kaifin tashin hankali. Saboda kan mushrikan mawaƙan Larabawa ba wanda suke jin tsoron ya mayar musu da magana irin Hassan bin Thabit. An taɓa zuwa yaƙi, wasu dakaru suka ɓallo ɓangaren mata daga cikin mushrikai. Hassan fa bayan wata ‘'yar uwa daga cikin ‘yar uwa annabi ya dawo ya fake ya laɓe.
Sai takobinsa ta warce, ta je ta kashe wa'annan dakarun guda biyu. Kuma ta ce masa, je ka ka kwashe sirjinsu da dir'insu, na baka kyauta. Kuma ya fito ya kwashe. Kaga kowa da irin baiwar da Allah ya masa kenan. Shi sa musulunci yana da wani abu, duk irin yanda ka raina matsayinka akwai gudunmuwar da zaka bashi. Kar ka yadda, dama annabi ya ce mana kar ɗayan ku ya raina kansa. Kowannen mu nan wallahi akwai irin gudunmuwar da zaka ba musulunci. Kuma yana da kyau tun yanzu ka fara ba wa musulunci wata gudunmuwa, ka assasa wa kanka wani alkhairi. Allah ya ba mu ikon ɗabbakawa. Kowa yana da wata baiwa ɓoyayya wanda musulunci kuma yana buƙatuwa zuwa ga wannan baiwar tasa. Yanzu kamar a wannan, yanzu ku duba yanayin da malamai suka shiga, wane zagi wane, inda ka san ba malamai ba, wane ya soki wane, wane ya soki wane, wane wane raddi, kamar ma jira ake wani ya ce wani abu, wasu mutane su sa shi kawai su liƙe su zaga su kima mutunci. Irin ka gane subhanallah, irin abin ya aka yi ma cikin ƙanƙanin lokaci ya juye ya zama haka. To yanzu ɗaya daga cikin abin da matasa za su iya mai da rubutunsu wajen nasiha, jan hankali, kiraye-kiraye cewa wannan abin bai dace ba. Yanzu ko a iya social media kowa akwai irin gudunmuwar da zai bayar. Mu gyara kaza, kar mu yi kaza, mu gyara kaza. Ko yanzu kullum za ka iya ɗaukan hadisi guda ɗaya ka fassara wa mutane, wallahi sai wasu sun amfana. Kar ka raina wannan hadisin ƙwaya ɗaya da za ka fassara wa mutane. Ka lizimta wa kanka cewa ɗaya daga cikin aikin da Facebook ɗinka zai dinga yi shine za ka ɗau hadisi ƙwaya ɗaya da ka iya ka fahimta, ko ka kira wani malami ma ya fassara maka, ka tarjama shi zuwa ga harshen Hausa. A ga cewa musulmin arewacin Najeriya babu suna da wannan ɗabi'ar, kullum sai sun fassara wata aya guda ɗaya ko wani hadisi don al'umma su ta amfana. Amma wani kullum sai ya yi fastin ɗin abin da zai haɗa mutane husuma. Wani yanzu kana gani wannan 'yan siyasa, kowa yana da 'yan social media ɗin da suke zaune suke ƙirƙirar abin da za su yi don tokala faɗa. Har jira ake fa yanzu kai karatu kai wata gaba, 'yan siyasan nan ba suna da yaran da suke musu wannan aikin. Kana faɗan wata gaba wallahi wani zai yanke ta yi daidai da buƙatarsa. Kit ba fa ya san ka, ƙarshen ta ba tsine maka yake, amma yanzu tunda ka faɗa abin da ya daidai da buƙatarsa zai je ya yaɗa mutane. Shi sa wani lokacin kafin ka je gida ma karatun ka ya riga ka zuwa. Wallahi ya riga ka zuwa. Duka wannan abin tsakani da Allah ba daidai ba ne ba. Mu zama jakadun yada alkhairi ba jakadun yada sharri ba. Mu zama jakadu na yada alkhairi ba jakada na yada sharri ba. Wannan social media din fa wallahi za ta kai mutane da yawa wutan ba su tsoron Allah ba. Duk abin da za ka yada ka tabbatar da ingancinsa. Kar ka yada abin da wallahi kar mu yi tsammanin wannan abin da muke yadawa Allah ba zai tambaye mu, wallahi sai ya tambaye mu akan dukkanin wata kalma da muka furta. Idh yatalaqqa almutalaqiyani an al-yamini wa an al-shimali qa'id, Allah ya ce me ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Haka wallahi duk abin da ka yada ɗin nan ka sani, wani yana nan ya nasanta wa kansa in dai an wayi gari sai ya kirkiri wani abin da zai ja hankalin mutane na luguzi ko na batsa ko na wani shirme, kawai ya sa a social media. In ka ji wani tambayar ma da zai sai kai ta mamaki. Har mata ma ka rasa wai sai ta ce wai menene ga wani abu nan tana siffanta wani batsa, wai ko za a gaya mata menene, ma haɗa a comment section. Za ki shegi ya fi tsarariya mara mutunci. Wallahi wani abun ka rasa ina ƴan matan nan suka tafi. Wani abu kawai ba za ta siffanta na tsaraici kawai sai ta ce wai tana so a haɗa a comment section wai a gaya mata. Ƴar iska lafiyayya kawai tana tallata barna malam, Allah ya shirye ta. Duk wannan abin yana nan. Kaga dole kuma a samu wanda za su yi inkari. Menene abin da zai amfanar da mutane? Me abin da zai amfanar da mutane? A samu wani ya mata nasiha, ke baki da magabata ne? Baki da iyaye ne? Baki tunanin cewa ke uwa ce ta wani wataran? Yanzu ɗanki kina ganin ba matsala, nan gaba ya zo ya ga ke kike yaɗa wannan a cikin al'umma? Kin yi wa ‘ya'yanki adalci? Biki sani ba fa wasu daga cikin ‘ya'yan da zaki haifa ba kila su zama limamai ko su zama shugabanni, ke bi kika jawo a goranta musu wannan.
Me amfanin abin da kike yi a cikin al'ummarki? Shin kina ganin in ma duk a ajiye wannan baki da kunya, shin ba kya jin kunyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya hana aikata haka, kika bijire umarninsa, kika fitsare kafarki kike aikatawa? Allah ka shiryar da mu ka samu daga cikin bayansa na ƙwarai. Fa kaifa binisbati, ya za ka yi da nasabata? Qala, sai ya ce la usallatannaka ko la usallannaka minhum kama tasullu ash-shi'ratu min al-ajin. Yace ai zan zare ka irin yanda ake ash-sha'ratu kenan, ba shi'ri ba, ash-sha'ratu min al-ajin, irin yanda ake zare gashi daga cikin kwababbiyar fulawa ko kuma daga cikin fulawa. Ina ba ta mun wannan. Yace haka zan zare ka ko la'asullannaka minhum kama tasullu ash-sha'ratu min al-ajin. Sai zan zare ka irin yanda ake zare gashi daga cikin me fulawa. Kaga ai za a zare gashin ba tare da an taho da me ba, ita fulawar ba. Kuma ikon Allah, haka Hassan ya dinga yin wannan waƙen ba tare da sun taɓa annabi ko kaɗan ba, ba tare da sun taɓa nasabar annabi ko kaɗan ba. Allah ya saka wa Hassanu da alkhairi. To wannan kuma ya nuna mana kafin mu je gaba, ashe kowanne musulmi akwai haƙƙin annabi a kansa na bawa annabi kariya. A duk inda kaga wani ya taɓa mutuncin annabi, to babu kai babu zaman lafiya da shi, babu maganar zaman lafiya. Ba mu da wani abu mai tsada da ya wuce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ko duk zai taɓa mutuncin annabi, Allah ya tsine masa har abada. Saboda mutuncin annabi mu shine mutuncin mu. Ƙwara mu mu zama ba mu da mutunci, amma annabi yayi mutunci. Kun gane ko? Dukkaninmu ya zama kowannenmu da mu da iyayenmu da iyayen iyayenmu ya zama ba mu da mutunci, amma a girmama mana wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to an sallame mu, an sallame mu, an sallame mu. Amma taba shi ko wannan ba a nemi zaman lafiya da musulmi ba a duk inda yake. Taba shi ba a nemi zaman lafiya da musulmi ba a duk inda yake. Shi yasa duk sahabban nan zaka ji sun ce fidaka abi wa ummi, mun ba da ran iyayenmu a kanka. Uwa da uba ɗin ba su da wani abu in ana maganar ka ya ma'aikin Allah. Mace ma a cikin sahabban annabi haka take jin imaninta, haka take jin kuma alaƙarta da manzon Allah. Mace ce ba aka kashe babanta, aka kashe mijinta, aka kashe wanta, aka kashe ƙaninta, aka kashe ‘ya'yanta biyu a wajen yaƙi. Aka zo aka ce sahabbai suka ɗunguma a fagen yaƙin ma suka ce tun a nan mu je mu mata ta'aziyya na abin da ya same ta. Suka zo suka same ta suka ce yaya abin da ya faru da ke kuwa? Ta ce ba zan ba ku amsa ko ƙwalli ɗaya ba har sai kun gaya min yaya annabi yana zaune lafiya. Ta ce da su, suka ce annabi yana lafiya. Ta ce na yadda amma mu je in gani tukunna. Aka sa ta a gaba, ta zo ta ga annabi lafiyarsa kalau, sai ta ce kullu musibatun ba'daka jalal. Ta ce duk wata musiba in dai a bayan ka ce sunanta mai sauƙi, kankanuwa ce. Ma'ana mutuwar iyayena da ƴaƴana na duk mai sauƙi ne, lafiyar ka dai kalau. Ta ce to wancan abu ne mai sauƙi. Sayyidina Abubakar babarsa ta zo tana cewa ya jikinka, lokacin an tare su su da annabi, har sai da sayyidina Abubakar ya suma, mahaifiyarsa an zo an ɗauko sayyidina Abubakar an kawo shi gida. Ta ce ya jikinka ya Abubakar? Ta ce ya ce ba zan amsa miki ba sai kin je kin tambayo min, kin gano min yaya annabi yana lafiya ko baya lafiya. In baya lafiya bana lafiya, in lafiyarsa kalau lafiya ta nima kalau. Haka suke jin tsakaninsu da ma'aikin Allah, haka suke jin soyayyar da suke wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga Hassan bin Sabit ya yadda duk irin yanda ba ya da ƙarfi a jiki, amma ya yadda harshensa ya kare annabi babu dare babu rana, babu dare babu rana. Daka ba daidai ba ne ka tsaya ka san cewa kare fa kare yana ba annabi kariya. Wallahi lazim tarihi ya tabbatar da haka. An zagi annabi a gaban kare, kare sai da ya kashe wanda ya zagi annabi. Asar din yana cikin Durarul Kamina na Ibn Hajar.
Karen sai da ya tashi ya tsalle ya tafki makogaran wanda ya zagi annabi, ya tsaga makogaran guda biyu. In Allah da wannan karen gidan aljanna zai tafi. Saboda irin wannan karen ya kamata ya zama ya shiga wuta ne? Saboda masoyin waye? Masoyin annabi ne. Yanda asar din yake, suna zagin annabi, wasu jama'atun ne minal magul, suna zagin annabi, yana haushi yana tunkara su, suna karawa yana ƙara haushi yana tunkara su, har sai da ya dira wuyan wanda shi ya fi zagin annabi a gurin. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ina ga kai mutum musulmi mai itiqadin san annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya zama ba shafafiya ba ne ba, ba abu ne wanda kake furta shi a bakinka ba, ya zama a aikace daga zuciyarka har gangan jikinka kana jin annabin a haka. Wallahi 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 ka ƙara minti ɗaya a duniya ba ya da kima, matuƙar za a taɓa ƙimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ci gaba da rayuwa ba ta da kima. Bari in gaya muku wani abu, wallahi duk abin da kai na kare annabi wallahi ba za ka yi asara ba. Ba a magana asara. Allah ba wani abu da yake kishi kamar manzon Allah a duk halittar da ya a duniya. Allah yana kishin annabi ƙwarai da gaske. Kaf Qur'ani babu inda aka taba annabi Allah bai fito ya rama wa annabi ba. Kaf Qur'ani ana taba annabi mubasharan Allah yake mayarwa inda suka taba annabi amsa. Allah fa yana bayansa, yana ba shi kariya. Yan rigimar yaƙi ta yaƙi ma zai ce kai jifa jifan nawa ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah. Kai subhanallah, Allah ka ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ban mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La asullannaka minhum kama tasullu ash-sha'ratu ko ash-sha'ratu minal ajin. Haka hadisin yake, Allah ya samu dace. Ina ga mu tsaya a nan ko? Ko? Na? Saura hadisi ɗaya a fita daga babin? To, ai wannan ne ba mu sharhin sa ba shi wannan yanda ya kamata. Ba mu sharhin sa yanda ya kamata ba. To, mu je, amma dai ba mu sharhin sa yanda ya kamata ba. Dan akwai ruwa ta ruwaya daga da ta zo daga ruwaya ta Imam Muslim a ƙarƙashin wannan hadisin. Ta ce wa fi riwayatin li Muslim an Aisha radiyallahu anha qalat qala Hassan ibn Thabit ya Rasulullah ista'adhan li fi Abi Sufyan, cewa kamin izini akan Abu Sufyan. Anan Abu Sufyan ibn Harith ba Abu Sufyan ibn Harb ba, mahaifin Muawiya ba shi ake nufi ba. Anan Abu Sufyan ne ibn Harith ibn Abdul Muttalib, wanda sun haɗu da Annabi a wa kenan Al-Muttalib. Ina ba ta binci wannan. Kuma Hassan sai da ya waƙa ya taɓa ɓangaren wancan kuma ba tare da ya taɓa ɓangaren iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. An gane wannan ko? Sai Annabi ya ce fa kaifa bi qarabati minhu. To idan zaka taɓa shi wannan Abu Sufyan bin Harith bin Abdul Muttalib, to ya za kai da kusancin da nake da shi na alaka, ya zaka zare nasaba ta kenan? Ya zaka zare nasaba ta kenan? Allah ka ƙara mana san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine ya ce wallazi akramaka, na rantse da wanda ya karrama ka. Kaga sahabban Annabi sun yadda Annabi mai karamci ne kuma ƙarshen karamci. Yace wallazi akramaka la asullannaka minhum kama tasullu sha'aratu min al-khamir, ay min al-ajin din kenan, da al-khamir din da al-ajin din duk ma'anar su ɗaya. Ina ba ta fahimci wannan. Kuma haka Hassan ibn Sabit ya dinga yi. Sauran hadisi ɗaya kuka ce ko? Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah wa an Hisham an abihi qala zahabtu asubbu Hassan inda Aisha. Ku ji wannan maganar dan Allah, ku gane wace ce Nana Aisha. Wannan hadisin zai nuna muku girman Nana Aisha. Wa an Hisham, daga Hisham, an abihi, daga babansa, qala, waye babansa din? Babansa shine Urwa. Ina ba ta fahimci wannan. Shine babansa ya ce qala zahabtu asubbu Hassana inda Aisha. Yace naje wajen Nana Aisha dan na zagi Hassan ibn Sabit. Me yasa zai zagi Hassan ibn Sabit? Saboda lokacin da aka yi wa Nana Aisha kazafi, Hassan ibn Sabit yana cikin wanda suka furfurta maganganu akan Nana Aisha marasa kyau.
Ina ba da mun wannan. Ba ma har an masa haddi ba, yana cikin wanda aka yi wa haddi ai. Shi Hassan yana cikin wanda aka yi wa haddin kazafi, aka masa bulala saboda abin da ya faɗa. Faqalat, da ya zo zai zage zai waye wannan maganar? Ibn al-Urwa, dan gidan Urwa shine zai wannan. Wa Urwa ibn Zubair huwa ibn Asma binti Abi Bakar. Shi Urwa ibn Zubair ai kun san dan gidan waye ko? Dan gidan Asma yayan na Aisha, wacce suke uba ɗaya amma uwa daban-daban. Faqala, sai na Aisha ta ce la tasubbahu, kar ka zage shi. Ta hana wannan ɗan nata cewa kar ya zagi wa, kar ya zagi Hassan ibn Sabit. Menene dalili? Ta ce fa innahu kana yunafihu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce saboda yana bawa annabi kariya. Allahu akbar. Yana bawa mijinta me kariya. Kar ka zagi mai ba mijina kariya. Ta bibita mas'alar wa annabi sallallahu alaihi wasallam akan mas'alar wanda ya taba mutuncinta. Kun gane mas'alar kuwa? Wannan yake nuna maka irin yadda Nana Aisha take son annabi, wannan kuma ya cancanta annabi ya so ta ko bai cancanta ba? Wallahi ta cancanta. Nan fa babu kowa, a bayan ido ne yazo ya ce na zo in aibata Hassan ibn Sabit a wajen Nana Aisha. Kai tsaye ta ce a'a, kar ka aibata shi. Menene dalilin da yasa ta ce kar ya aibata shi? Ina ba ta bayyana wannan, saboda yana bawa annabi kariya. Dan Allah ya kamata duk mai ganin mutuncin annabi mu ga mutuncinsa ko bai kamata ba? Duk mai girmama annabi ya cancanta mu girmama ko bai girmama ba? Wallahi ko arne ne yake mutunta annabi sai ya samu karar wannan mutunta a gurin. Arne wallahi in dai zai kare mu, zai bawa annabi kariya, zai mana kara akan mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi mu ma za mu yi masa kara. An bayyanta? Sai dai kuma ba za mu ƙyale shi akan arnancinsa ba in zai mana arnancin kuma. Ina ba ta fahimci wannan. Amma a ce yau ga arne mai zagin annabi, ga arnan da bai zagi annabi ba kuma bai yadda a zagi annabi ba, ai wannan in yaƙi yanzu za mu ɗauki wannan mu ɓoye shi a ɗaki ai, wancan kuma mu ƙarasa shi da kanmu, ko ba gaba ne ba? Saboda me? Ya samu albarkacin wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da kuma kula alkhairi. Mun gane wannan hadisin, shi ma kun ga yana buƙatar sharhi, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Amma za mu dakata a nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa.